Kusanci da Allah ko? Wallahi tallahi ba babban riga bace da dogon carbi, kaka yaudaru. Kusanci ga Allah matakin farko shine yadda da Allah. Mataki na biyu, nisantar duk abin da Allah ya kyamata. Domin in kana shirka, in kana bid'a, in kana fasikci, in kana fajirci, idan kana zalunci, kana ma'asi da saɓon Allah, to kullum kana ƙara nisantar Allah ne. To Allah Maɗaukakin sarki shi kanshi nuru ne, Allahu nuru samawati wal ard. To duk sanda ka kusanci haske sai haske ya same ka. To duk sanda ka nisanci haske sai duhu ya matso kusa da kai. Na haka ku fahimci abin da malam yake cewa. Wal mahjub, haka nan wanda ke nesa da Allah ba zai ga abin da na kusa da Allah yake gani ko? To haka wal mahjub, wanda kuma Allah ya kare shi. Akwai wanda shi ba ba'idu ba ne, shi mahjubu ne. Wato Allah ya sa mai shamaki gaba ɗaya ma baya ganin inda Allah yake, baya ganin hasken Allah. Wallahu alam, yayi wannan ya zama bakin kafiri ko mummunan ɗan bid'a ko tantirin azzalumi. Shi ne zai zama mahjubun an nurillah, gaba ɗaya Allah ya saki labule tsakanin shi da shi. To amma ba'idun an nurillah, shi wannan yana nan a musulmi, sai dai sakacin shi ya sa yayi nisa. Na daga cikin kurbi zuwa ga Allah ko, kaka rinka zama da mutanen banza, kar kai abota da mutumin banza. Na daga cikin neman kurbi zuwa ga Allah ko, duk anguwar da take yan iska ne ka tashi, duk gidan da yake mutanen banza ne kar ka zauna, duk inda kasuwar mutanen banza take kar ka je kai mu'amala da su. Wannan na daga abin da zai taimaka maka wajen ka kusanci Allah. Don haka duk wani wanda ka san mutumin banza ne to nisance shi. To da gwargwadon nisanta shi, to da gwargwadon yadda zaka ga ka nisanci sabon Allah. Saboda mutumin banza ne zai zauna a gaban ka yana sabon Allah bai damu ba. Tun kana damuwa, kana damuwa, kana damuwa, shikenan sai ka daina damuwa. Kwatankwacin yarinya mai mutunci za a yi mata auren dole ba ta so. In ta gudu gidan karuwai da hijabinta take zuwa. To tana zuwa sai ta same su tika-tika sun ci sun ƙoshi, kuma kowace ta sa matsatsun kaya. Sai kaga kuma ita a lokacin tana ɗan jin kunya saboda me? Sabon shiga ce, JJC ce. Sai su fuske hijabin, sai a ganta, a ke ana ɗaura zani ne, kaga shashasha. Sai a ce wance ya ɗauko mata kaya ta sa, wai yanzu nan ba kaya take saye da su ba. To sai ga tun tana jin kunya, tana jin kunya, sai ta daina ji. To me yasa waccan kunyar da ta zo da ita yau bayan wata ɗaya ba ta? Saboda ta zauna tare da mutanen banza. Allah sai ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. An fahimta jama'a? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi misali da zama kusa da makeri da zama kusa da mai sai da turare. Idan baka da kuɗin turare, kullum ka je shagon masu turare hira. In ka je ka zauna aka yi hira, bayan minti 10 ko ba su sa maka ba, tashi ka tafi. Ya ishe ka wannan yinin. Gobe ma ka koma, jibi ma ka koma, shikenan ba sai ka sai turare ba. Haka nan idan ka je ka zauna wurin makeri ko baka yi zuga zagi ba, dan lokaci kaɗan sai a ji kai ma ka fara ƙarin wuta. Haka abin yake. Kwatancen Annabi sallallahu alaihi wa sallam kenan.